Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu al-atammani akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Domin Ki Podcast, wanda wannan shiri ne da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi yan uwa mata. A tare da ni kuma akwai babban malamanmu, Malama Zainab Ja'far Mahmud. Malama, barka da ƙarasuwa.
Barka ka dai.
To insha Allah, kamar yadda muka saurara a shirin da ya gabata, malama ta ɗauko mana bayani akan yadda ya kamata a ce mun mu'amalanci iyayenmu ko kuma mun kasance tare da su, mun yi musu biyayya, da kuma yadda ya kamata a ce mun kiyaye yi musu biyayya a inda yake a wannan al'amarin saɓo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To malama, ina ga mu ɗaura akan inda muka tsaya insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malama, guri na biyu ko nau'in mutane na biyu da ya kamata, zan ce wuri na biyu ɗin kenan, saboda wancan mun tsaya akan cewa idan menene iyakar ɗa'ar da mutum zai yi ma wa iyaye.
Iyayensa.
To ga mace musulma wadda take tana ƙarƙashin miji na aure, ta sani cewa nauyin hakkin iyayenta kafin ta yi aure shine dai nauyin hakkin su a bayan ta yi aure.
A kansa.
Ma'ana girmama su da yi musu ɗa'a akan abin da yake ba saɓon Allah ba ne ba, da darajta su da musu mu'amala kyakkyawa, duka yana nan. Sai dai fa akwai wani abu na cewa ɗa'ar miji kuma a wannan lokacin ta fi zamantowa matabbaciya sama da ta iyaye ɗin.
Ta iyaye.
Musamman idan an ce an samu cin karo. Ma'ana ta iya yiwuwa mace mijinta ya ce mata kar ki fita.
Iyaye su
Iyaye musamman a ce ko uwa ta ce ki fito ki baro gidan nan, ba ki da hakkin da za ki fita, kuma ba ta da hakkin da za ki mata biyayya akan wannan. Illa iyaka dai wani abu mai muhimmanci shine ita mace da shi karan kansa ma mijin, ko in ce ma'aurata, zai zamo abin da ya kamata su mai da hankali akai shine ƙoƙarin samun yaddara ta iyayen nasu. Ta fannin idan iyayen aka san cewa ga wani abu da watakila ba ra'ayinsu ba ne ba, to ba dole a yi ɗin, amma kuma ya ƙoƙari a samu fahimta da su.
A kiyaye.
Yawwa, kar ya zamanto abin kamar akwai wani faɗa ko wani tashin hankali ko saɓanin ra'ayin da su riƙa ganin su ba su isa su ce ba, sun ba da shawara an ƙi a ɗauka ko wani abu makamancin haka.
Ko magana mara daɗi, na'am.
Kuma ga mace wadda take ana aurenta, misali tana ƙarƙashin wani miji, zai kyau ta samar da wani tsari na musamman na ziyartar iyayenta da yi musu kyautayi da kulawa da su da ɗauke musu kewa na wasu gurabe, da kuma rashin takura musu ko yi musu abin da yake zamanto matsatsi ne ko takura a gare su, da kuma rashin ɗaukan wani lokaci damuwoyi na gidan aure, matsaloli masu girma da watakila wasu iyayen shekarunsu sun ja, yau kin kai gobe kin kai, kullum ana cikin nuna garanta musu matsaloli na rayuwar da zai ɗaga musu hankali a irin shekarun da watakila suke ciki da kuma girman al'amuran da suka keto a gare su a cikin rayuwa.
Complain.
Duka dai wannan abubuwa ne masu muhimmanci da ya kamata a ce mace da take a matsayin ɗa a gurin mahaifanta kuma tana a matsayin mace a ƙarƙashin mijinta ta kula da su. Kuma sannan akwai abu shi ma mai muhimmanci, abin da ya shafi nafaka, ma'ana kamar ciyarwa ta iyaye, musamman idan ya kasance masu buƙata ne. To ta sani cewa idan ɗaya daga cikin iyayenta yana da buƙata kuma ita mai damar ta yi ce, to kar ta ɗauka wai akan 'yan uwanta maza kaɗai kyautayin iyayenta yau na wannan fannin yake.
Wannan haƙƙin yake.
Idan ya kasance kina da damar da zaki kuma kina da kuɗin ki a da zaki iyayenki, ki ɗauki nauyinsu da wahalhalunsu da yau da gobensu, rashin lafiyarsu, matsalolinsu, da abin da za su ci, abin da za su sha da sauran abubuwa. Kuma wanda in ma baki da shi, watakila in Allah ya sa kina zaune da miji wanda yake yana da rufin asiri kuma ya san ta kamata ta fannin kyautata ma wa surukansa ko matarsa ma a karon farko kafin ma a je maganar surukai, tunda kyautayin nasu zai biyo bayan ƙauna ne da son kyautata mata ita a matsayinta na mace, zai taimaka miki wurin samun ladan iyayenki.
Sirka.
Abin da dai nake so in fito mana da shi fili shine mu gane hakkin iyaye matsayinsa daban idan ya kasance mace tana da aure. Hakkin Miji matsayinsa daban. Akwai lallai mace ta mai da hankali ta zauna lafiya da mijinta abu ne mai muhimmanci, sannan kuma ta zauna lafiya da iyayenta shi ma abu ne mai muhimmanci.
Shi ma yana
In an samu cin karo a yi ƙoƙarin samar da mafita da samun fahimtar juna, amma babu hakkin da mace za ta yi bijirewa mijinta a cikin abin da ba saɓon Allah ba ne ba, wai domin kyautata wa iyaye.
wadan faranta wa iyaye.
Wannan akan abin da ya shafi mace a matsayinta na mata aure. Amma muka kalli ɓangare na mu'amala, musamman idan iyaye ya kasance sun riski shekaru na girma.
Mm.
To wannan wani fanni ne na daban. Da Allah Maɗaukakin sarki in muka fahimci zurfin ma'ana ayin da ya ce in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Mm. Uffin wala tanharhuma. Mm. Kama rabbayani saghira.
Waɗannan ayoyin idan muka fahimce su za mu fahimci ashe kenan akwai buƙatar iyaye idan sun kai wani shekaru na girma a musu mu'amala wadda take ta musamman.
Ta fita da. Mm.
Yawwa, dole akwai wani abu da sunan shi wai lallaɓawa, sunan shi tattali, sunan shi tausasawa a gare su da jin ƙai da ba su girma na musamman.
Mm.
Da haka yake da kyau mu kula a cikin waɗannan ayoyi za mu ga akwai mai hani ga cewa a furta musu mummunar kalma. Shi yasa Allah ya ce fala taqul lahuma uffin, kar a furta musu kalmomi waɗanda suke munana, kalmomi wanda za su yi musu ciwo.
Uffin. Mm.
To wani lokaci malama ko ba da kalma ta zahiri ba, akwai yanayin abin da in an yi wa iyaye ɗin a aikace, ko da an kawo wani abu an ajiye musu na buƙatar rayuwa ko na me, a bisa mu'amalar da za a musu sai abin ya ƙi musu daɗi. Da haka kwatankwacin yadda kalmar uffin ɗin nan za ta yi zafi a zuciyarsu, to ko da aikace ne kar ki aikata haka
Mm. Kamar yadda yake, kin san akan ce action speaks louder than voice.
ɗin.
To. Mm.
To don haka mace musulma yana da kyau ta kula da wannan akan abin da ya shafi magana ɗin da kuma a mu'amala ɗin, yawwa kamar yadda kika ce.
Aikatawa, na'am.
Abu na gaba, mu'amalar da za a musu ya zamanto mu'amala ce mai taushi, mu'amala ce ta girmamawa, mu'amala ce mai cike da tausayi, mu'amala ce mai cike da jin ƙai, mu'amala mai cike da soyayya da hanana da ganin girmansu da tausaya wannan shekaru da suka riska, wanda kuma tausayi wanda yake cakuɗe da ƙauna da gudun zuciya.
Mm. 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 Mm.
Wannan yana daga cikin abin da wallahi malama da yawa sai wanda Allah ya bawa, ba kowa yake iyawa ba wurin mu'amalantar iyaye.
Gaskiya kam. Mm. Kiyayewa.
Wa qur rabbi irhamhuma ɗin nan kama rabbayani saghira yana daga cikin rahamar da zaki wa iyayenki shine ke ki fara tausaya musu da jin ƙai da ƙauna a cikin mu'amalarki da maganganunki da zaki musu.
Mm. Mm.
Ki sanya musu wani yanayi da za su ji cewa lallai suna da wata falala a kanki.
Mm.
Malama, wasu idan suka ga sun girma sun kai wasu shekaru sun riski wasu matakai na cin nasara a rayuwa, sai kiga kamar suna ƙoƙarin a mu'amalance su gwadawa iyayensu kamar yanzu ni ina tsaye ne da ƙafata, ba ni da buƙatar ka ko baka fito fili ka faɗa ba.
Mm. Ni ma yanzu ni nake sawa. Mm.
Yauwa, ni ba wanda ya min kaza, ni na yi wahala ta na nema kaza. Wanda duk wani abu da mutum zai riska na falala, bayan falalar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ya same sa ne ta hanyar iyaye da sadaukarwar da suka yi a kai.
Iyayensu.
Uwa ta haife ka, ta sha wahalar reno.
Mm.
Shi sa muka duba hikima da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna irin menene irin gudunmawar da uwa ta bayar da irin wahalhalun da ta sha na rainon ciki da koyarwa, ya ce kurhan wa wada'athu kurha, duka abu ne wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain an ishkur li wal walidayni ilayya masir.
Mm. Mm.
Wannan yana cikin dalilai da yake nuna cewa lallai ya kamata mutum ya nuna wa iyayensa ya san wannan wahalar da suka yi. Wallahi Allah ya saka da alkhairi. Mama, da Allah ki sa na addu'a, wallahi da addu'an ki nan nake ganin fatahi.
Mm.
Addu'a ki tana da muhimmanci, ba wanda zai min addu'a in samu nasara kamar ki. Irin wannan yana sa iyaye su ji daɗi a zuciya. Gashi dai kamar a zahiri ba wani abu ba ne ba mai girma, amma su a wannan yawa matsayin da suke kai na shekaru na girma suna ganin cewa watakila sun zamo wani nauyi a gare ku ko sun zamo kaza.
Mm. Amma kuma dai. Mm. A kanka. Mm.
Wannan sai ya sa su su sami farin ciki da ƙwarin gwiwa na cewa lallai yawa ana son su kuma an san cewa suna da wata falala a kai.
Ashe dai an samu. Mm. Mm.
Sannan yana daga cikin abu da ya kamata mace musulma ta mai da hankali a kai, musamman in aka dubi iyayen da suka riski shekaru na girma sosai a yanzu, za ki ga galibi in ba wanda Allah ya mawa falala ba, Zai wahala ki samu suna da zurfin fahimta mai yawa ta abin da ya shafi addini, sai ɗaiɗaiku.
Mm. Mm. Sai ɗaiɗaiku.
Ba ina nufin babu ba, amma za ki ga dai ba su fiye zamantowa su ne majority ba.
Mm.
So ke kuma yanzu kin zo sun sa ki a makaranta, sun yi kaza, kin samu fahimta ta addini, to kar ki manta da su.
Kin sami ilimi. Mm. Mm.
Nuna musu abubuwa waɗanda suke na alkhairi da za su ci ribar shi a ranar gobe kiyama. Wannan yana daga cikin aiki ko gurabe da za ki sanya da'awarki.
Mm.
Mahaifiyarki sata a gaba, koya mata karatu na yadda za ta gyara sallarta, na yadda za ta gyara addininta, na yadda za ta yi kaza, wasu abubuwan da wataƙila ke tun da kika taso kika ga tana yi akan kuskure. To yanzu kin gane daidai, amma kazan nan fa da kuke bid'a ne, a'a, cikin tausasawa, cikin dabara, cikin kaza, ko in ma ɗabi'unta ko ɗabi'un mahaifi ba zai ɗauki a gyara mai kai tsaye ba, a yi ƙoƙarin a sa shi a makaranta, a sata a makaranta.
Mm. Mm. Mm.
Amma mu ce kamar maza a wannan shekaru ba su fiye zuwa islamiyya ba, sanya mai satellite a gida, sa mishi tashoshi na addini wanda zai kunna ya saurara ya ji koyarwa a addini.
Ya saurara ya gyara.
Yawwa, kin gani yanzu ga su nan alhamdulillah cikin falalar da Allah ya mana cikin sauƙi muna zaune a ɗakunan mu tashoshin nan ga su nan birjik na addini wanda za su koyar da mu abin da ya shafi addinin mu.
Mm. Muna samun ilimi. Mm.
Duk wannan yana daga cikin abin da zai taimaka musu kuma ya zamanto ya ɗebe musu kewa. Sannan ya ba su lokaci na musamman don tattaunawa da su.
Mm.
Wallahi malama, Allah kaɗai ya san irin dattijai damuwar da suke fama da ita a cikin zukatansu na rashin abokin hira. Musamman in shekarun sun yi nisa kuma Allah ya jarabce su 'yan uwa sun tattafi, an rigaye su gidan gaskiya, abokai babu. Kullum in kika shiga kika ga dattijo ɗin nan ko dattijuwa a ɗaki zaune gurin, sai su baki tausayi.
Ita kaɗai. Mai adalci ne ma yake haɗa ta da jikanta. Sai a barta da ɗan ƙaramin yaro shi ma ƙarin wahala.
To kin ga sai ki shiga gida sai su baki tausayi, ki riƙa tunanin ya suke jin rayuwarsu a wannan yanayi.
Mm. Gaskiya kam.
Damuwa ta baibaye su. Duk ɗan adam yana buƙatar wanda zai yi magana da shi, tattauna da shi.
Mm.
So idan ya zamanto 'ya'yansu ne da za su zo su kashe lokacinsu, duk irin hidimar da kake da ita a sati ko a wani lokaci zuwa lokaci haka je ka zauna a ɗakin babarka, ka ajiye wayarka a gefe, ka bata dukkanin hankalinka domin a samu a tattauna ya kaza, zai sa su su ji daɗi da nutsuwa. Wannan kaɗan abin da ya shafi birrin su kenan idan suna raye ko in sun girma kenan kamar yadda na ce.
Mm.
To sai kuma idan ba sa raye. Da yawa wasu suna ɗauka cewa idan aka ce iyaye su rasu shi kenan an rufe shafin ka kai da su, ba wata kyautayi, ba wani kaza, ba wani kaza da mutum zai yi.
Babunsu. Mm.
Kuma akwai bir ɗin iyaye, ma'ana yi wa iyaye kyautayi da biyayya har bayan ba sa raye. Daga cikin hanyoyi shine akwai sadar da zumuncin su idan ba sa raye ɗin.
Mm.
Wannan yana daga cikin hanya da mutum zai yi kyautayi da iyayensa ko ga iyayensa idan Allah ya ɗauki ransu. Domin akwai hadisi da Imam Muslim ya fitar da shi inda Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana daga cikin mafiya kyautai ko mafiya biyayya ko mafiya sadarwa da mutum zai yi bayan mahaifinsa ya rasu shine silar da mutum zai isa sada zumuncin da zai yi na masoyan mahaifinsa bayan mahaifinmu ya yi raye.
Mm.
Aminansa ne, abokansa ne, ‘yan uwansa na jini, wani wanda ka san yana girmamawa yana mutuntawa.
‘Yan uwansa ne. Mm.
Jura, yi haƙuri, mu'amalance su, kai musu ziyara. Ko da kuwa a cikin wannan abun akwai nau'i na wahala, kana mai jin cewa kana yi musu ne alfarmarwa, alfarmar iyayen nan.
Iyayenka.
Mahaifiyarka ta rasu, ga ƙanwarta, ga yarta, sai ka riƙa ganin kamar kai shikenan kai an rufe ƙofar biyayyarka tsakaninka da mahaifinka bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khalatu bi manzilatil um.
Sallallahu. Mm.
Inna tana kamar a makwafin uwa ne. Da haka wannan duk yana cikin hanyoyin da mutum zai sadar da zumunci ko ya sadar da biyayyar iyayensa bayan ba sa raye. Sai abu na ƙarshe wanda yake muhimmanci shine addu'a.
Na'am malama. Na'am.
Addu'a gare su kamar yadda yake a cikin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ayyukan mutum suna tsayawa idan ya mutu sai abubuwa uku, ya ce awwaladun salihun yad'u lahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya mutu. Mm. Ya da'u lahu.
Don haka bin iyaye da addu'a yana daga cikin ɗabi'un da ya kamata mace musulma ta siffanta da su idan ya kasance iyayenta sun bar duniya.
To malama, Allah Ubangiji ya saka da mafificin alkhairi. A duka duka masu kallo da saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka. A madadin wayanda suka taimaka shirin ya zo gare ku da ita malama tamu, ni Fatima Abdullahi Muhammad nake cewa sai mu tara a shiri na gaba. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.